Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mun ƙara zuwa domin ci gaba da karatunmu na littafin Duniyar Electronic da Hausa na uku, inda muka tsaya safa na 12. Za mu tashi a safa na 13, 1.2, inda yake magana akan non-polar capacitor. Non-polar capacitor or non-polarized capacitors are such type of capacitor whose terminal have no fixed polarity. They can be used either way in a circuit. Due to its non-polarized terminal, they are used in DC circuit as well as AC circuit. Me ma'anansa? Non-polarized capacitor shine capacitor da ba shi da wuta mara wuta, shi kuli-kuli ne, ko ta ina ya faɗi gaba ne. Don haka ne ake amfani da shi a wutan AC kamar yadda ake amfani da shi a wutan DC. Sannan shi kuma yana ɗaukan voltage har 1000, sai dai kuma ba shi da capacitance mai yawa kamar polar capacitor. Ma'ana wannan capacitor da ba shi da polarity yana iya shiga AC ya shiga DC, domin shi wutan DC kamar yadda muka sani bai da polarity. Ba za ka ce wannan wutan ne a negative, nan ne positive ba, matuƙar wutan AC ne, DC ne yake da wannan. To don haka shi wannan capacitor ana sa shi a kayan AC, yana sa shi a kayan DC. Sannan kuma za ka samu capacitor yana da wajen voltage 1000, amma capacitor nasa kaɗan ne. Sai muka ce non-polar capacitor shi ma ya kasu kashi uku kamar haka. 1.2.1 shine na farko, ceramic capacitor. A 2.2 kuma mica capacitor. A 3 kuma film capacitor. Ma'ana duk capacitor ka kalle su zaka ga kalan su kusan ɗaya ne, amma sinadarin da aka kera su daban-daban. Na farko ka ceramic capacitor, mai ake nufi? Ceramic capacitor ya ɗauki sunan shi ne a sinadarin da aka kera shi, ma'ana shi ma non-polar capacitor ne wanda aka kera shi da sinadarin ceramic. Sannan kuma shi ma yana da iri daban-daban kamar haka. Shi ceramic capacitor wato shi ma ya kasu kashi daban-daban. Za ku ga a nan wannan capacitor shi ake cewa ceramic. Za ka gan shi kamar dai wani minti haka, ko in ce maka wani tablet haka. Za ka kalle sa jikinsa ɗin kamar na tangiren. To jikin ne ma yake sawa ake kiransa da wannan sunan. Wannan gashi nan ceramic disc capacitor, ga yanayin abin da yake cikinsa. Ko wanda ko wannan ko multilayer ceramic chip capacitor, wato wannan ga cikinsa, wannan ga cikinsa. A nan an ce disc shape low voltage, ma'ana voltage nasa kaɗan ne kuma disc shape ne, irin wannan mai kamar minti ko tablet. Nan ma disc shape amma high voltage, wannan yana da voltage da yawa, 400, 100 kaza har zuwa 1000 ɗin. Nan kuma multilayer ceramic capacitor, MLC kenan, multilayer ceramic capacitor. Nan fa shi ma MLCC a SMD type, wanda kuma za ka kalle su shi ma ana ajiye sa akan board wanda ake cewa surface mount devices. Daga ka kalli wayannan abubuwan duka kasancewa capacitor ne, kuma dukkansu ceramic capacitor ne. Sai muka ce mica capacitor. Mica capacitor shi ma dai an samu sunan shi ne daga sinadarin da aka kera shi, wato sinadarin mica, shi yasa ake ce mar mica capacitor. Shi kuma ya kasu kashi biyu, akwai clamped mica capacitor, akwai silver mica capacitor. Clamped mica capacitor yanzu an daina yayinsa, an maye gurbinsa da silver mica capacitor, ma'ana kamar ya zama yayin da. Sai muka ce silver mica capacitor, shi kuma ga hoton shi kamar yadda kake kallo a gaban ka. Kaga wannan 500 volt, abin nan a voltage 500 microfarad kuma 500 plus minus 5%, ma'ana zai iya karuwa da 5% ko ya ragu. Nan ma voltage 500, voltage 1000 mai wannan 500 micro kenan.
Ko kuma nano. Nan ma voltage 400. Wannan nau'in ya fi inganci da daɗewa a jikin kayan wuta, sannan kuma yana iya ɗaukan a dubunnan voltage, sannan kuma yana ɗaukan caji kimanin a microfarad ko kuma picofarad 45 zuwa 3000. Picofarad 3000. Picofarad yana ƙasa da microfarad, deci, centi, milli, micro, nano tukuna sai pico. To picofarad ɗin ya yi kaɗan sosai. Picofarad 47 zuwa picofarad 3000. Picofarad 3000 shi zai baka nanofarad 3. Kuma ana amfani da shi ne a kayan wuta na zamani waɗanda suke buƙatan voltage masu yawa, wato shi wannan silver mica ɗin kenan. Sai na gaba, paper capacitor. Paper capacitor shi kuma paper capacitor shine irin capacitor da yake ɗauke da wani abu kamar takarda a cikinsa, sannan kuma shine sinadarin da aka kera capacitor da shi. Kamar yadda kake gani a gabanka, za ka ga wani abu ne kamar takarda takarda a nade. Wannan ma ka fasa bayan ko ka buɗe bayan, wannan ma haka. Voltage 500, wannan gashi nan a rubuce a jikinsa. Wannan radial types, akwai axial kuma types. Paper film capacitor. Sai meye na biyu? Variable capacitor. Wannan duk surutun da muka yi na sama muna magana ne akan fixed capacitor. To shine rabe-rabensa da muka faɗa. Wannan kuma fa variable capacitor. Variable capacitor are capacitors whose capacitance can be changed either mechanically or electrically. Idan baka sani ba, variable capacitor shine irin capacitor da ƙarfin cajinsa yake canzuwa ta hanyar murɗasa ko turawa ko ta hanyar wuta. Ma'ana mechanically shine ka sa wani screwdriver ka murɗa shi, ko ka sa hannu ka murɗa shi, ko ka tura wani abu wanda zai motsi. Sannan kuma akwai electrically, yana ƙaruwa ya ragu. Ana amfani da wannan capacitor ne a jikin rediyo don neman tasha ko TV ko receiver da sauransu. Ma'ana variable capacitor, kamar yadda muka faɗa, a jikin irin rediyon da za ka gana ce masa condenser. Wannan capacitor ma ya kasu kashi biyu kamar haka, shi ma ire-irensa kenan ko rabe-rabensa. Akwai mechanical control, akwai electrically control. Ma'ana akwai wanda za ka yi amfani da hannu ta wajen ƙara shi ko ragewa, akwai abin da za ka yi shi kuma voltage da yanayin wuta ne yake ƙara shi ko ya rage. Sai muka ce mechanically control variable capacitor su ne variable capacitor wanda ake canza capacitor ɗin shi ta hanyar murɗawa da hannu ko screwdriver, kamar yadda kuke gani a ƙasa. Kun ga wannan shaft ɗin, wannan abin za ka kama sai ka murɗa shi, ko ya yi gaba, ana ce masa clockwise, ko ya yi baya, anti-clockwise, ko kuma counter clockwise. Gashi wannan ma ga shaft ɗin, za ka kama sai ka dinga murɗa, sai ka ga wannan abin suna mummurɗuwa, sai capacitor ɗin ya ƙaru ko ya ragu. Ga rotonsa, ga statonsa. Wannan shine mechanical control, ma'ana za ka murɗa da hannu ko ka tura. Sai kuma turning capacitors. Turning capacitor shi ma kamar na saman ne, bambancin su kaɗan ne kamar yadda kuke gani a ƙasa. Wato wanda za ka kama kana murɗawa yana murɗuwa. Gashi za ka kama nan wajen ko ka sa screwdriver flat sai ka murɗa yana murɗuwa. Mica dielectric, wannan fa air dielectric. In aka ce air, tsakanin wannan ɗin za ka ga ba komai, kawai a buɗe ne. Wannan kuma mica ne a ciki. Ga sunan kala biyu duka, turning wanda za ka dinga murɗawa. Sai kuma trimmer capacitor. Bambancin wannan da na sama kuma shine kawai ana ƙara ƙarfin canjin wannan ne ta hanyar murɗawa da screwdriver wanda ake ce mar trimmer. Gashi nan za ka ɗauko screwdriver ka sa a nan flat sai ka murɗa, ko kuma wannan za ka gan shi a kan board ƙanana. In dai ka ɗauko screwdriver babba, ko kai da ƙarfi ma za ka fasa, za ka ɓata shi.
Zai lalace, sai da hankali. Haka wannan kuma air dielectric, wannan kuma ceramic dielectric. Dielectric mun faɗa a sama, abin da yake tsakanin wanda yake tara wuta, trimmer capacitor kenan. Sai electrically control variable capacitor, wanda shi da wuta ne yake karuwa ko ya ragu, ba da hannu ba. Such type of variable capacitor is made of PN junction semiconductor device whose junction capacitance is controlled using the reverse voltage, wanda ana amfani da shi voltage ko reverse voltage ne yake control nasa. Wato yana da PN junction. Wato in muka zo kan diode ko in muka zo kan transistor, za ka ji menene PN junction. Wannan nau'i kuma shine capacitor mai dama mai kama da diode, wanda ake sarrafa shi ta hanyar bashi voltage a juya a juye don ya canza aikinsa. Ma'ana, in ya zama bias reverse, sai ya canza aikin nasa. In ya zama kuma forward reverse fa, aikinsa zai zama daban. Capacitor mai canzuwa ta hanyar electrical kenan. Ga hotonsa, ana kiransa varactor diode ko kuma varicap. Capacitor ne kuma a haɗe da diode. Kun ga nan ɗin diode ne, nan kuma capacitor. Ga yanayin wannan nasa. To voltage ɗin in ya zo a reverse diode, sai ya dinga bias kai, sai ya dinga karuwa ko ya ragu. In ya zo center, aikinsa daban. In ya zo a reverse, aikinsa daban. Wannan shi ake kira varactor ko kuma varactor diode ko kuma varicap. Diode ne kuma capacitor ne. To wannan su ne ire-iren fixed capacitor da non-polar capacitor. Za mu dakata a nan. A darasinmu na gaba za mu ɗauki capacitor in series da kuma in parallel. An san capacitor akwai in series kamar yadda kake gani, akwai in parallel, wanda idan ka rasa wani capacitor mai ƙarfi kaza, to ta ya zan haɗa in series ko in parallel ya bani abin da nake so? Ko kuma idan ina so in sa capacitor, to ban samu irin namban da nake so ba, ta ya zan haɗa capacitor guda biyu, ko ya rage min ƙarfin ko ya ƙara? Wannan abu ne mai muhimmanci a cikin kayan wuta. A komai dole ka san series da parallel da aikinsu da bambancinsu. Kamar za ka sa batir in series, me bambancinsa da batir in parallel? Idan solar ne in series, me bambancinsa da in parallel? Resistor in series, capacitor in series, in parallel. To ya kamata mai kayan wuta ko mai koyan kayan wuta ya san bambanci tsakanin series da parallel da kuma alfanun kowanne daga cikinsu. In Allah ya kai mu a darasi na gaba, insha Allah za mu tashi a kai a wannan saffa na 20. Abu mai muhimmanci, series da kuma parallel da yadda ake yin irga shi, ma'ana calculation nashi. Duk da kullum muke faɗa, mu ma ba calculation ɗin muka iya ba, ba maths muka iya ba, amma dai ka yi iya ƙoƙarin ka ka fahimci irin wayannan ƙananan abubuwa wanda za ka iya kare kanka da shi, ko kuma za ka in ka zo aiki za ka iya fahimtar irin lissafin da ba na nesa-nesa ba. Kar ka zama ma kai irin ya zama yadda 'yan boko suke yi, ga lissafi ɗin akan shi kamar me, amma kuma bai san amfanin wannan lissafin ba. Kamasal himar ya hamilu asfara, bisa masalu da ya ba za mu ce kaumin ladina wannan ba. To kar ya zama ta ɓangaren aka zo a aikace ɗin kai sifir, amma kuma ta wajen lissafi sai cika ma cikin garin nan da lissafi. To wannan gwara ka san lissafin ɗan kaɗan, amma aikace za ka yi aiki da shi, ka san amfaninsa, ka san bambancinsa. Wannan shine riba. To za mu dakata a nan. Kar mai karatu ya manta, idan baka yi subscribing ba, kar ka bari wannan makarantar. Matukar kana so ka koyi abin da Hausa gwargwadon iko, insha Allah, da kaɗan da kaɗan da kaɗan, abin da ya shafi electronic gaba ɗaya da abin da ya shafi kwamfuta, to insha Allah ka samu wujiyanka a cikin wannan channel namu na Shaukat Kwamfuta. Wassalamu alaikum.